Ga labaran, mai karanta Nura Muhammad Ringim. Runduna ta takwas ta sojin Najeriya ta ce ta sami nasarar halaka 'yan ta'addar da har yanzu ba a tantance yawansu ba a ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar Zamfara. A ranar Asabar ɗinnan ne dai shugaban ɓangaren hulɗa da jama'a na sojin ƙasa na Najeriya, Brigadier General Onyema Nwachukwu, ya bayyana haka a wata sanarwa ta soji. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ita ma ta ce ta sami nasarar aika wasu 'yan ƙungiyar IPOB masu neman Biyafara lahira a wata misayar wuta a jihar Imo. 'Yan sandan dai sun ce sun gano motoci na sata, nakiyoyi, albarusai, tutoci na IPOB da haramtacciyar ƙungiyar ESN, wato Eastern Security Network. Ƙungiyar nan ta 'yan taratsi ta yankin Niger Delta mai suna Niger Delta Avengers, wacce ta kusa durƙusar da tattalin arzikin Najeriya a wa'adi na farko na mulkin shugaba Buhari, ta ayyana dawowa da ayyukanta na ta'addanci. Wannan la'ananniyar ƙungiya dai ta ce ta ƙaddamar da wani shiri mai suna Operation Humble, wanda wani yunkuri ne na nakasa tattalin arzikin Najeriya. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya dakatar da ayyukan wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa mai suna Acted. Hakan ya faru ne sanadiyar samun ƙungiyar da aka yi da amfani da wata otal a Maiduguri inda suke koya wa wasu mutane amfani da bindiga. A jihar Katsina kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta kama wani wanda ake zargi da kaiwa 'yan ta'adda bindigogi, musamman a dazuzzukan da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. SP Gambo Isa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ya tattauna tare da wannan ɗan ta'adda a yayin da 'yan sandan suka nuna wa manema labarai kuɗi da bindigogin da yake ɗauke da su.
Ya sunanka?
Ni Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
A ina kake da zama?
A Batsari Local Government.
A ina a Batsari?
Tashar Modibbo.
Tashar Modibbo. To menene sana'arka?
Na kai ma Tukur Sharme bindiga guda shida.
Na'am.
A Sabuwar Gayam, Kaduna. A kan sallama ta naira 600,000.
Na'am.
Da ya sallame ni kuma sai bani wa'annan kuɗi, sai ce in kawo mashi gida.
Na'am.
Wajen iyayen shi. To mun taho mun kawo tsakiya, tsakanin tsakiya da Umadau, nan polisa suka kama mu.
Suka kama ku.
Eh, suka Ni da zuwa ya ban sallama.
Su wannan kuɗin a ina aka same su?
Sai ya hiddo wa'annan ɗin, sai ya ce wa'annan in tai mai da su.
'Yan sanda da suka kama ku, waɗannan kuɗin a ɓoye a ina suke?
A cikin seat ɗin mashin.
Cikin seat ɗin mashin?
Eh.
To.
Haƙiƙa.
Yanzu wannan kuɗin nawa ne?
To wa'annan kuɗi ina ga naira miliyan 3 ne da wani abu.
Da wani abu. Abin da muka irga 3,445,000.
To, eh, haka.
To su bindigun wa yake baka su?
Bindigu na wannan na Raɗe ne.
Raɗe? Shi Raɗe yana ina, Abu Raɗe?
Shi ɗan Batsari ne.
A ina yake da zama yanzu?
Yammacin Batsari yake.
A cikin daji?
Eh.
Wane daji?
Bakin lamba inda tsohuwar ma'aikata ta bisashe ta jiha.
To yanzu Yanzu wannan sana'a da kake yi, aƙalla yanzu ka kai bindigu da dama, da ina da ina kake kaiwa?
Yawwa, gami da wannan guda shida da Raɗe ya ban, dama na kai guda huɗu.
Ina ka kai su su kuwa?
Duk Tukur nake kai masu.
Shi na Sharme?
Eh.
To.
Haƙiƙa.
To kuma saura fa, da me kake yi kamun?
A da ban yin sana'an komai, su suka jawo ra'ayina. Yanzu ga lambar wayar Tukur da Allah in taimaka.
Ka kai shekara nawa kana harkar ta'addanci a jihar Katsina?
A ni tun rayuwa na ma ko kaza wani ban taɓa ɗauka ba illa.
Sai yanzu da ka
Haka ne Allah ya jarabce ni da haka yanzu ya suka tuhume ni da haka.
Allah ya jarabce ka ko kai ka jarabci kanka da shiga cikin?
Eh, to duk abin da aka jawo ka, aka ce wane zo ka yi kaza a mutumin nan A mutum mai ƙarfin mulki dole ne za ka yi mashi.
Me yasa sauran mutane ba su shiga ba kai ka shiga?
Shine na je na kai mashi.
Wane ne mai ƙarfin mulki? Shi Abu Raɗe?
Shi Abu Raɗe babban ɓarawo ne sosai.
Yanzu mulkinsa ya fi na kwamishinan 'yan sanda?
Eh, to yanzu mu a yankinmu kana iya ƙara macenka ko wani faɗa ya same ka da wani. Yana da wahala a kira ɗan sanda ya zo ya ma shari'a. Amma sai a ɗauke ka a kai ka daji wajen ɓarayi su yanke ma hukunci.
Wane yanki kenan?
Ai magana Batsari Local Government.
A Batsarin dukkan ta koko?
A'a, mu yammacin Batsari haka.
Abun ba da kake faɗa ma ba gaskiya ba ne. Inda kake magana cewa ana muku shari'a, dama ku iku ne ɓarayi. Yauwa, kar ka razanar da mutane ko ka faɗi ƙarya. Inda kuke, a ina zuwa mana, inda kuke ƙauyukan duk da kuke zama, Dama iku iku ne.
Ba wani.
Duk wani mai gaskiya ya riga ya gudu ya tashi ya bar garin. Saboda haka kai ma baka isa ka zo gaban 'yan sanda ba domin neman ka ake. Haka kuma duk wani wanda yake a garin. Saboda haka in shari'a za ku yi a tsakaninku, yawwa.
Ƙarshen labarin kenan, mu kasance lafiya.